Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ce ta girgiza matuƙa a bisa gangamin ficewa daga jam'iyyar da aka samu a jihar Delta. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Ganduje, ya ce akwai ƙarin wasu gwamnoni da za su fice daga cikin jam'iyyar zuwa jam'iyyar, wato daga wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC. Ma'aikatan hukumar kula da yanayi a Najeriya sun janye daga yajin aikin da suka tsunduma, yayin da 'yan sanda suka kama wani matashi da ake zargi da hallaka matar ƙaninsa a jihar Jigawa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, wato barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Juma'a 27 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 25 ga watan Afrilu shekara ta 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Jam'iyyar PDP a Najeriya ta ce ta girgiza matuƙa a bisa gangamin ficewa daga cikin jam'iyyar da aka samu a jihar Delta. Shugaban jam'iyyar na riƙo Umar Damagun shi ne ya bayyana haka yayin da ake gabatar da takardar lashe zaɓen fidda gwani da aka yi zaɓen a jihar Anambra. Jam'iyyar ta ce ficewar da aka samu na mambobinsu a jihar Delta ya girgiza su matuƙa, sannan kuma cin amana ne na jam'iyyar, haka kuma lamarin ya yi musu ciwo. Shugaban jam'iyyar ya bayyana haka ne lokacin da ake wato miƙa takardar lashe zaɓe na fidda gwani na gwamna Jude Ezonwafo na jihar Anambra. A cewar Damagun, gangamin ficewar daga jam'iyyar da aka samu babban abin takaici ne a gare su. Sai dai ya nuna godiyarsa ga Allah kan cewar jam'iyyar bata yi wa mutanen komai ba. Haka kuma ya ce jam'iyyar ta ga abin da ya fi haka a baya, amma kuma har yanzu tana tsaye da ƙafafunta. Gwamnan jihar Delta da mataimakinsa da kwamishinoninsa da wasu da dama a jihar ne suka fice daga jam'iyyar su ta PDP zuwa jam'iyyar APC. Haka kuma tsohon gwamnan jihar kuma tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023 shi ma ya sauya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta Najeriya sun janye daga yajin aikin da suka tsunduma. Wannan ya biyo bayan zaman da ministan sufurin jiragen sama na ƙasa Festus Keyamo ya yi da su jiya Alhamis a Abuja. Ma'aikatan sun tsunduma yajin aikin ne sakamakon rashin aiwatar da tsarin mafi ƙarancin albashi da kuma gaza biyan su haƙƙoƙinsu. Sakamakon yajin aikin da suka tsunduma ya sanya kamfanin jiragen sama na Air Peace ya dakatar da ayyukansa a Najeriya baki ɗaya. Sai dai sun bayyana janyewa daga yajin aikin bayan zaman da suka yi da ministan. Kwanaki biyu suka shafe suna yin yajin aikin, wanda hakan ya haifar da tsaiko musamman ga masu son yin tafiya a jiragen sama. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wani matashi da ake zargi da hallaka. To da fatan za ku yi mana afuwa, rahoton zai zo muku a nan gaba. Shugaban jam'iyyar APC a Najeriya, Dr. Abdullahi Ganduje, ya ce akwai ƙarin wasu gwamnoni da za su sauya sheƙa daga jam'iyyarsu ta wato daga jam'iyyunsu zuwa jam'iyyar APC. Ganduje ya bayyana haka ne a gidansa da ke Abuja yayin da ya karɓi manya daga jam'iyyar NNPP da wasu jam'iyyu Wanda suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. A cewar Ganduje, sun gamsu da irin salon mulkin Shugaba Bola Ahmed Tinubu da kuma tsarin da ya ɗauka kan tattalin arzikin ƙasa. Haka kuma ya bayar da misali da jihar Edo, wanda suka yi takara tare da lashe zaɓe a jihar. Da yake amsa tambaya dangane da batun wasu gwamnoni da ke shirin komawa jam'iyyar APC, Ganduje ya tabbatar da haka, wanda ya ce tabbas wasu da dama na shirin sauya sheƙa zuwa jam'iyyar su ta APC. Ganduje ya karɓi wasu jigajigai a jam'iyyar NNPP wanda suka haɗa da Sanata Kawu Sumaila, Baffa Bichi, Kabiru Alhassan Rurum da kuma Sha'aban Sharaɗa daga jam'iyyar ADP da wasu da dama da suka koma jam'iyyar ta APC. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 12 da mintuna 13 na rana, kuma labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wani matashi mai shekaru 25 da ake zargi da hallaka matar ƙaninsa. Haka kuma matashin ya ji wa 'yar maƙocinsu rauni. Asiya Abdulsalam Musa na ɗauke da ci gaban labarin.
Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wani Buhari Sule mai shekaru 25 a duniya bisa zargin hallaka matar ƙaninsa. An kama Buhari a ƙauyen Gunka da ke ƙaramar hukumar Jahun a jihar, wanda ake zargi da hallaka matar ƙanin nasa. Ana zargin da yana da taɓin hankali. An kama shi a yammacin jiya Laraba bayan sanar da jami'an 'yan sanda. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Lawan Shisu Adam, ya ce matashin ya yi amfani da taɓarya wajen hallaka matar ƙanin nasa. Baya ga Ummi Sale da ya hallaka, akwai wata yarinya Hauwa Alƙasim mai shekaru 6 wadda ya yi wa rauni. Tuni 'yan sanda a jihar suka duƙufa don bincike akan lafiyar ƙwaƙwalwarsa, wanda daga nan za a ɗauki mataki na gaba. Asiya Abdulsalam Musa, labaran Matashiya.
To an gaida Asiya. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashim Shettima ya jagoranci zaman majalisar tattalin arziki a jiya a Abuja. A yayin zaman da ya gudana, an hango gwamnan riƙo na jihar Rivers Vice Admiral Ibok Ete Ekwe a mai ritaya. Wannan ne halartarsa na farko tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi matsayin gwamnan riƙo a jihar Rivers. Haka kuma gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya halarci zaman kwana guda bayan ficewarsa daga jam'iyyar PDP zuwa APC. Sai dai an jingine batun baiwa jihohi damar ƙirƙirar 'yan sanda nasu, wanda baya daga cikin batun da majalisar ta tattalin arziki ta tattauna a kai. Haka kuma wasu daga cikin gwamnonin jihohin Najeriya sun aike da wakilcin mataimakansu domin su wakilce su a yayin zaman. Sannan zaman ya duba batun matsalar tsaro a jihohin Plateau, Zamfara, Kwara da Benue. To masu kallo da sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar a daidai wannan lokaci da agogonmu ke nuni da ƙarfe 12 na rana da minti 15. A madadin Khadija Ahmad Tahir, shugabar sashen labarai, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.